Wani ƙaton ɗan bidi'a, ko da yake ni abin da ke shi ma mahaukaci ne ma. Kawai sunan sa ko mai ɓarota ne? Ga ɗariƙa ga hauka. Kaga ya haɗa damuwa biyu. Ga bidi'a ga hauka. Wani ɗan Gane ne ke mayar masa da raddi, ni ban ma san yayi maganan ba ma, wani ɗan Gane ne, turo mu akai, wani ɗan Gane ne. Ina jin ana ce masa ko Abu Nabil ne, Alhassan Abdulsalam. Ina jin yana Kumasi ne a Ghana. Ɗan Ghana ne, Kumasi ne, yana da ƙoƙari, sai dai yana da zafi. Domin shi ta kama yi ashar ma zai yi. Da yaren da ka yi amfani da shi, da shi zai maka. In ka zo ta fannin ilimi a yi, in ka zo ta tashanci to sai a yi. Ka jira tura ashar wani lokaci manya-manya. Ɗan Ghana ne, a Kumasi yake. To shi ne mayar masa da martani, sai aka turo mini. Shi ɗan bidiyan cewa yake yi wai ya ji, wai ko ya gani a social media ne, wai an ce wai na ba da kujeran haji ne ma wani ɗan fim ne ko ɗan mawaƙi ne, tsohon mawaƙi. To tsohon mawaƙi. Sai yana cewa wai na yi babu ikilasi, ai ba don Allah na yi ba, ai ga wani dattijo ma kusa da ni, yana nufin Malam Sagiru, ai ba ba shi kujeran aikin haji ba, ga iyalai na ma, mata ma ba a ba su ba, ga almajirai na, ya dan ce in ba da wani, ai wannan riye ne. Mahaukaci mai ɓarota, mahaukaci mai ɓarota. To matsalansu sukan yi magana akan mutum ba su san shi ba.
A Zazzawi, ka dai ji da kunnenka abin da wannan Idris ɗan tashan Bauchi yake faɗa, ka ji da kunnenka. To da Allah, tsakanin ni da ainihin Idris Dutsen Tanshi, wane ne wanda hatta 'yan uwan suke kira shi da mahaukaci?
Idris ɗan tashan Bauchi, ba Dutsen Tanshi ba, ɗan tashan Bauchi.
To amma abin da nake so in tambaye ka shine, ka yi adalci.
Na'am.
Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrab. Tunda kake kai a Tijjaniya, ka taɓa jin ɗan Tijjaniya da ya ce min ni mahaukaci ne?
A ina, ko sau ɗaya.
Shi fa?
Kaf an sha ji, malaman wanda ma suke tare da shi ma suna kiran shi da mahaukaci. Mu ɗin ma haka mun san shi da shi, jahili a barka da Allah, ɗan tashan Bauchi.
Gashi Baffa Hotoro cewa a kai shi ina?
A kai sakatiri.
A kai shi asibiti a duba kwakwalwarka. Kai Idris, haka zaka kalla wani ka ce mai mahaukaci? Zan yi magana akan abubuwa guda 17 da Idris kai magana a kai a cikin bidiyon ka da ka sake a kaina, ni mai ɓarota, kana zagi na. Eh, ni kana zagi na, ni ban da lokacin da zan zage ka. Amma ni duk ƙaryar da kai da ta'assubancin da kai sai na zo na warware ma al'umma. A Zazzawi, abu na farko ya ce wai ga bid'a ga hauka. Ga bid'a ga hauka. To ai daman sunna ce ta Allah, sunna ce ta manzo Allah. Annabi ya zo yana isar da sako. Me Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana? Makiya suka faɗa wa manzo Allah, wa iya kadul lazina kafaru la yazluunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaqulu innahu lamajnun. Suka ce wa manzo Allah mahaukaci ne. Uzkurullaha ta yaqula al munafiquna innakum majnun. Ku yi ta ambatan Allah, munafikai su riƙa ce muku mahaukata.
Gaskiya ne.
Ka gani? Annabi Umar an ce mahaukaci saboda ya isar da saƙon Allah. Kuma tsakanin ni da kai, tsakanin ni da kai, ni dai ban taɓa jin wani batijjani ya ce mahaukaci ba. Amma kai ko yanzu Baffa Hotoro ya ce maka mahaukaci, kuma Baffa Hotoro almajirinku ne, ba wahabi ne, dan uwanku.
Ƙwarai.
Magana ta farko kenan. Magana ta biyu shine kai magana akan wani jahili shi kuma da yake Gana. Har kana dariya kana cewa shi yana yin raddi amma yana haɗawa da zagi. Inna lillahi, har kana koyar da zagi a majalisinka, ka ji ba? Wai akwai wani ɗan Ghana wanda ya yi min raddi amma shi yana da zafi. Zafin da yake da shi yana haɗawa da me? Da zagi. To ashe almajiran ku ba abin da ko koya musu Idris sai zagi? Bayan manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa zakara ma kar ka zage shi ko?
Ƙwarai.
Me hadisin ma?
La tasubbu dika fa innahu yuqidu lis-salat.
La tasubbu dika fa innahu yuqizu lis-salati. Annabi ce kada ku zage zakara. Zakara ma yana farkar da mutane daga si sallan asubahi.
Na'am.
Gashi abin da manzo Allah ya faɗa. Iyyakum an yal'ana ar-rajulu walidayhi, na hana ku kada mutum ya zage iyayensa. Kila wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi ya Rasulullah, ta yaya za a yi mutum ya zage iyayensa? In ji manzo Allah ya ce duk wanda ya zage ka baka rama ba ya zage iyayen shi.
Na'am.
To kaga ɗaliban ku kun koya musu zagi, shi yasa a wurin raddi suke haɗawa da zagi. Har kana dariya kana jin daɗi, shi ya haɗa min da zagi, kai ma ka zage ni ka ce min mahaukaci. To ni ba zan zage ka ba, amma inda kai ƙarya, inda kai ƙage, Inda ka yi shirme, sai na zo na nuna wa mutane menene shirmarka. Nukuda ta gaba shine, Idris mahaukaci ne kai, baka da hankali Idris. Malami ya rinka zama yana kirkira dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa kasratad dahiki.
Inna kasratud dahiki
tumitul qalba. Na hana ku kada ku rinka yawaita dariya. Yawaita dariya yana kashe zuciya, amma ka zauna cikin mutane kai ta dariya. Dalla mai zama yana karatu yana dariya cikin mutane shine mahaukaci ko ba mahaukaci ba ne?
A shine mahaukaci lamba ɗaya ma kuwa.
Kana wa'azi kana dariya kyal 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 kyal. Iyyakum wa kasratad dahiki. Na hana ku ku yawaita dariya. Fa inna kasratad dahiki, domin yawaita dariya, tumitul qalba, tana kashe zuciya. A Zazzawi haka ne?
Kazalik.
Wannan mutum bai da wauta?
Akwai.
Na san kai ma ka san waɗansu abubuwa daga cikin hoton shi ko baka sani ba?
Sosai.
Hmm?
Sosai.
Abu na gaba, ya yi magana akan cewa kada ka yi magana akan mutum baka san shi ba. La ta tahaddas anil insani la ta'rifuhu. Abin da ya faɗa kenan ko? Abu na farko ya ce mai ɓarota hunaka bid'atun wa junun. Mai ɓarota akwai hauka tattare da shi, sannan kuma akwai menene bid'a, ga ɗariƙa ga hauka, ga ɗariƙa ga biɗa. Mun gode ma wannan biɗa ta zikirin Allah.
Na'am.
Mun gode mata biɗa ta haukan zikirin Allah ba.
Na'am.
Dama mu mahaukata ne a cikin zikirin Allah.
Na'am.
Ka ce mana mahaukata ba mu damu ba, amma a cikin zikirin Allah.
Na'am.
An gane ko? To mutum bai san la ta tahaddas anil insani la ta'rifuhu, kada kai magana akan mutum baka san shi ba. To wane ne kai? Na san ka mutum ne mai son suna, mai son a yabe ka. Duk wanda ya yabe ka zaka iya mai kyauta. Sanin da ne maka kenan. Duk wanda ya yi gaba da kai kuma ya zage ka, shi kuma zaka iya zage shi. Shi ne sanin da ne maka Idris. Kuma haka yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk wanda ya yabe ka, ko da mutumin banza ne, to kai a wurinka mutumin kirki ne. Sanin da ne maka kenan. Yanzu ka gama zagin yan fim, ka gama tsine musu, ka ce musu yan wuta, sai gashi kuma ka ba ɗaya daga cikin su kujerar Makka.
Kwarai.
Kaga anan kai sana saboda ya yabe ka.
Sosai.
To haka kake, duk wanda ya zauna da kai Idris ya san kai mutum ne mai son a yabe ka. Kana son a yabe ka, in an yabe ka kana jin daɗi. To na san ka sosai Idris ɗan tashan Bauchi. Ni ma mahaifiyata tana Bauchi, kannun mamata tana nan bakin kura. Zan kuma zo zan diran maka. Han masallacin mai ɓaro ta ba ka ce mahaukaci ba, zaka ga hauka kuwa.
Insha Allah.
Zan duro maka han masallacin.
Insha Allah.
Yadda kake, yadda ai na ga muƙabalolinka, kai ma haka kake tashi ka je ka bi mutane ko?
Na'am.
Ka je kai muƙabala da su, ni mai ɓaro ta zan zo babu faɗa, amma yana maka wanwar, sai na maka tsirara in Allah ya yarda. Yana maka tsirara na nuna tsarecinka a gaban almajiranka, ba faɗa ba tashin hankali.
Kwarai.
Zan zo in same ka. Abu na gaba, ka yi magana cewa mutane ku ji tsoron Allah. Ittaqullaha ya nas. Innakum la tazunnuna annakum tuqifuna amama Allah yawmal qiyama. Magana ta gaba kenan, ku ji tsoron Allah domin ba ku san cewa gobe alkiyama za a tsayar da ku a gaban Allah ba. Kai har kana da bakin cewa wasu ji tsoron Allah? Har kana da bakin cewa wani ya ji tsoron Allah wanda kai baka jin tsoron Allah Idris, baka da hankali Idris. Kai mai tsoron Allah ne, baka da hankali Idris. Wallahi abin da Baffa Hoto ya faɗa kanka haka ne. Wallahi mahaukaci ne kai. Ya kamata a je a bincike kwakwalwarka. Wai kai zaka ce wani tsoron Allah a cikin mu'amala kai na tsoron Allah. Nukuda ta gaba ta shida shine nukudar ɗalibinka ya zage ka, halin manzon Allah shine ka yi haƙuri. Iftagur rifa'ata inda Allah ko tahalumu amman jahila alaika wa tu'di man haramaka.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ɗabi'ar manzon Allah. Annabi ya ce in zaka nemi ɗaukaka ka nemi auren Allah, ka yi sanyin hali ga wanda ya maka kyauta ka ba, ya maka wauta ka ba wanda ya hana ka. Amma
Kunta faddan galiza qalbi anfaddu min
ɗabbatu min halik, in ka zama mai kakkauran zuciya wanda suke gefen ka za su rabu da kai. To wai dan ɗalibin ka ya maka laifi, da bakin ka ka faɗa a cikin wannan karatun naka, da bakin ka ka faɗa ka ce ɗalibin ka ya ɓoye namban waya, ya kira ka, ya zazzage ka, daga ƙarshe baban shi ya zo da shi aka baka kuɗi, ka ce ina ashe baka da ɗabi'ar manzon Allah. Ka gama kanka.
Kwarai kuwa.
Yanzu ɗalibin naka shekara 10 kun rabu. Kai ka faɗa da bakinka, sabbahu tilmizuhu fa bahasa anhu fa wajadahu wa ja'a abi wa ja'a ma ahabi ma abi ɗaliban lil afwa, ɗaliban lil afwa ba Idrisu fa tarakahu 10 sinin. Ɗalibin shi ne ya zage shi ba. Ɗalibin ya ɗauko da Idris, sai Idris ya bincike, sai da ya sa 'yan sanda kaji an zage shi. Malami na Allah an zage ka ai sai kai haƙuri. Wanda irin zagi ne ba ma manzon Allah ba. Annabi ya taba aikawa sai an je an kawo wanda ya zage shi, an zo an ci mai mutunci, har 'yan sanda ya sa da DSS aka yi tracking. Ka ji fa malamin kirki zai haka. A ƙarshe wai shi malami mai karama yayi addu'a Allah ya amsa. Wai abin da ya faɗa kenan. Kaji Ka ji ba Zazzawi?
A'a.
Wai ɗale wai ne addu'a na Allah ya amsa, sai gashi da kanshi ya manta ya buɗe layi ya kira ni. To tun da kai malami ne mai koyar da addini, Idris, ai ya kamata ya zamanta cewa da ya zo neman abubuwa sai ka mimi.
Sai ka yafe masa.
Sai ka yafe mai. Amma ka ce a'a saboda an taɓa ka. Yanzu ka ce ba kwa tare da shi shekara 10, ka kore shi.
Ga Allah ya ce fa'afu anhum.
Fa'afu anhum.
Astaghfir lahum.
Wa shawirhum fil amri. Ka ji ko? Fa'afu anhum, duk wanda ya maka laifi ka gafarta masa. To kaga a nan ma ya tabbatar da ba mai tsoron Allah ba ne kai.
Kwarai kuwa.
A baki ne kake faɗa ko ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kar ka zama cikin mutanen da amartukal khaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli laka istaqimi ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab Afala taqilun.
Afala taqilun.
Ai dan bai da hankalin.
Kwarai.
Ko yana da shi azzari?
A'a, babu.
Kai ma ka tabbata?
Tabbas.
Malam Kamilu yana da hankali? Malam Salisu, kai ba?
Ba da hankali.
Ka tabbata?
Na tabbatar.
Eh, ka tabbata.
Kwarai
Dan Allah, yanzu akwai hankali a cikin aikin Idris?
Ba hankali a cikin aikin yan tashan Bauchi.
Eh? To nukuda ta gaba shine in na gama zan bashi kuma dan uwa Zazzawi shi ma ya ɗaya mana bayani a taƙaice, lokacin sallah na gabatowa. Kace wai la astati'u an u'addida adadan nas allazina adaitum yani alhajj, ba zan iya kididdige mutanen da na ba su kujeran aikin hajji ba. Anan ma baka yi riya ba?
Ya yi riya.
Ba za ka iya ƙididdige mutanen da ka ba su aikin hajji ba. Kai kuma wa yake baka? Ka faɗa min sana'arka. Me sana'arka, Idris? Aikin gwamnati kake yi? Ɗan kasuwa ne kai? Har za ka ce ba za ka yi ƙididdige mutanen da ka ba su aikin hajji ba? To da sai kai shiru ba a nan da baka faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ka fito social media kana faɗa.
Na.
Ka fito social media kana faɗa. Kuma wancan ɗan fim da ka ɗauki aikin hajji ka bashi, ka canza mai mota, wallahi tallahi a cikin masallacin nan akwai wanda suka fi cancanta kai musu da wancan.
Ba shakka. Kwarai kuwa.
Saboda wancan yanzu da ka bashi zai iya zuwa ci gaba da ɓanna da wannan motar da ka bayar.
Gaskiya ne.
Aikin hajji kuma in ya je zai iya zuwa ba abin da zai sai hotuna.
Gaskiya ne.
Eh? Da alfahari da shi.
Gaskiya ne. Sosai.
Amma a cikin ɗalibanka in ka nemi wani ka ba, shikenan kalas yayi.
Kwarai kuwa.
Kalas yayi.
Tabbas.
Abu na gaba, Idris, kana tuhumar manzon Allah da rashin adalci. Kana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin abu dan riya. Ka ce wai a zamanin manzon Allah akwai wanda manzon Allah ya ɗauka ya bashi kyauta bai ba wancan ba, sai sahabbai suka ce wannan shi ya fi cancanta, sai annabi ya ce ai wannan na bashi ne dan yi attracting nashi, then I just give him to invite him to Islam. Kaga ka ce annabi ya ba da abu ba dan Allah ba kenan.
Kwarai. Kwarai.
Eh?
Gaskiya ne.
Kwarai.
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gave something to somebody, But not for the sake of Allah, to invite someone to Islam.
Somebody. Islam.
Kaga wannan ya tabbatar da cewa ka ce annabi yayi abu ba dan Allah ba. Kuma annabi shi ya hana mu yin abu dan Allah. Nan ka aibata manzon Allah ne amma baka sani ba. Ko kuma ka sani ka take sani. Annabi baya yin abu sai dan Allah. Iza duk abin da zaka bayar in taf'al shay'an if'alhu lillah, kai shi dan Allah. Nan ma akwai abin lura a nan. Nukuda ta gaba ita ce ɗayan magana da kace adar Rasul sallallahu alaihi wasallam mi'ata naqatin li fulanin li yad'u ila islam. Manzo Allah ya ba wani mutum taguwa guda 100 dan ya kira shi zuwa musulunci. Ƙarya kake yi. Annabi in zai ba da abu yana bayarwa dan Allah ne.
Gaskiya ne.
Bai bayarwa don wata buƙata ta shi.
Bukata ta shi.
Yawwa. Shi addinin Allah ko annabi ya so a shiga ko bai so a shiga ba, Allah ya riga ya tabbatar da shi. Kuma Allah ya tabbatar da addini sai ya je ko ina, kuma gashi ya je ko ina, kai ma gashi har ya zo ya same ka. Da ina tuhuma, anya kai ma ba dan uwan Jalo Jalingo ba ne a cikin dangin ku? Anya babu kiristoci kuwa?
Akwai dai question mark.
Dan bai kama ba da musulmai. Ka duba da kyau.
Akwai alamar tambaya.
Simahum fi wujuh, Allah ya ce mutanen kirki da ka gansu a fuskar su makana ganin mutanen kirki ne. Kiyaru ibadillah man iza ru'u zikrallah. Zababbun bayan Allah daga an gansu ake tunawa da Allah. Amma kai ana ganin ka zai sai da tare shedan wallahi. Bai kama da shedan?
Ah, sosai ma.
Yana kama da
Fuska babu annuri.
Ba annuri.
Bakar fuska, baka kirin.
Tabbas.
Ba annuri.
Ba annuri.
Kalamai ba daɗi.
Kwarai kuwa kamar.
Ana danganta wa malamai kalamai mara daɗi, ana danganta wa Allah, ana danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nukuda ta gaba shine cewa ni makaranta da za a gina ni ba tawa bace, makaranta ta Allah ce.
Gaskiya ne wannan.
Domin addinin Allah za a koyar a ciki. Masallaci ba nawa ba ne, na Allah ne. Wa annal masajida lillahi. Allah ce masallatai na Allah ne. Ku da kuke gina masallatai ku ce naku. Gidan marayu, marayu ba nawa ba ne, na Allah ne. Ni ƴaƴana suna nan ba marayu ba ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana aturidu an yalina qalbuka Kana son zuciyarka ta taushi, wa tudrika hajataka, ka riska buƙatar ka. Sai annabi ce irhamul yatima, ka tausaya wa maraya.
Na'am.
Wa musahara asahu, ka shafa kansa in ka gan shi. Yalin kalbuka wa adimhu min da'amika, ka ciyar da shi abincinka. Yalin kalbuka, zuciyarka zai taushi, wa tudrik hajataka, kuma zaka riska buƙatunka. Wannan abu muke kwaɗayi, shi yasa za mu buɗe gidajen marayu, kamar yadda ku ne kuke cewa za ku buɗe amma ba ku buɗewa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Eh, in wannan abu kake so a buɗo babun, to zan lissafa malaman ku da suke cewa suna da gidan marayu a Kaduna da wajen Kaduna wanda mun san ba su da shi.
Sosai. Sosai.
Ba gaskiya ne.
To amma mu duk abin da muka ce za mu yi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu yi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana cewa kar a bani, cinyewa zan yi.
Insha Allah.
To kai ma ka san gaibu kenan. Ko?
Gaskiya ne.
Kai ma ka san gaibu kenan, Idris.
Gaskiya ne. Yawwa.
In ka ce kar a bani, cinyewa za yi.
Yawwa.
Kuma yadda kake tutiya da rufin asiri, mai ɓaro ma mai rufin asiri ne.
Yawwa.
Ko a bani ko kar a bani, in Allah ya bani abin da ni zan iya yi da kaina. Amma ina ma ƴan uwa kwaɗayin su ma su shiga cikin ladan ne.
Ba shakka. Ba shakka.
Yadda kake tutuwa da rufin asiri, mai ɓaro na da rufin asiri. Ka tambaye ɗan uwanka Asad da Sunna zai gaya maka, tun da garin mu ɗaya.
Ba shakka. Ba shakka.
In mai ɓaro na rufin asiri zai gaya maka.
Gaskiya ne.
Kuma ba shi da rufin asiri shi zai gaya maka.
Ba shakka.
Wannan kenan. Abu na gaba, ka ce wai domin ma in an ba mu kuɗin za mu gina masallaci, masallacin mu wurin barna ne, wurin ambatan Inyasi da ambatan Tijjani, wurin barna masallacin mu. To ai mu ba mu ba ne wanda Allah ya ambata masallacin mu da masjid dirari.
Gaskiya ne.
A Zazzawi ba Allah ya siffanta wani masallaci ba, bari ka ji. Wannan masallacin da Allah ya siffanta da wani masallaci ya kama nasu.
Ƙwarai.
Wallazi nattakazu masjidan wa kufran bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yalifuna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakazibuna la taqum fihi abada.
Diraran wa tafriqan
Wannan masallacin bari ku ji, a unguwa ko a gari, masallacin da daɗaɗɗen masallaci in ka samu kowane gari za ga masallacin yan ɗariƙa ne. Kowane gari ka ga daɗaɗɗen masallaci to na ɗariƙa ne.
Gaskiya ne.
To wanda za ku ga daga baya kuma sun ce kai ba za mu yi sallah a masallacin tamba, sai je su gina sabon masallaci. To wannan masallacin ana kiran shi masjidul dirari.
Dirar, na'am.
Irin shi suka yi a zamanin manzon Allah Wahabiyawa. Ga masallacin Annabi suka yi suka gina nasu masallacin nasu na daban.
Gaskiya ne.
Masu zuwa su yi tawaye su gina sabon masallaci da sunan masallacin su masjid, akwai su tun zamanin manzon Allah. Haka suka ma annabi. Suka zo kuma dan ba su da kunya, wai annabi ya je buɗe musu masallacin. Annabi da yake mai saukin hali ne ya taso zai je buɗe, sai Allah ya aiko mala'ika.
Allah.
Wallazina takazu masjidan diraran, wanda suka riƙa masallaci wurin cutarwa, wa tafriqan bainal mu'minin, suka riƙa masallaci wurin raba kan mu'minai. Yanzu ba masallacin shi ke to Shehu da Jani ba wali ba ne, Sidi Abdulkadir ba wali ba ne, Shehu Ibrahim ba a masallacin su ba ne.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To Allah ya ce su ne masu raba tsakanin mu'minai. Gashi ayat dai da wa take magana?
Gaskiya ne. Da su.
Da su. Wa irsada, suka mai da masallaci madakata. Su waye suke cewa za su je su yaƙi, za mu yaƙi a su waye?
Su ne.
A masallaci.
Ah.
Fantami ya faɗa. Eh.
Ƙwarai kuwa.
Ja'far ya faɗa, Albani ya faɗa, kai ma ɗin a tashawi ka faɗa.
Albani ya faɗa. Ƙwarai.
Dan tashan Bauchi.
Ƙwarai, da kunnen mu mun ji.
Dr. Idris kai ma ka faɗa. A masallaci za a mai da masallaci madakata wurin shirye-shiryen yin yaƙi. Wa irsada liman haraba Allah, a yaƙi Allah wa rasulu da manzon Allah. Wa layalifunna, zaka ji suna rantsuwa in aranna ba komai muke nufi ba illa husna, sai kyautatawa. Wallahu yashhadu innahum lakazibun, Allah ya shaida makaryata ne. Allah ya gaya wa manzo Allah la taqum fihi abada, irin wannan masallacin kar ka suke kai sallah cikin shi har abada. La masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah da biyayya daga farkon yini shi ya kamata ka tsaya kai sallah a ciki, ba irin wannan na wahabiyawan ba.
Na'am.
Annabi ya sa yibuna an yi tadaharu a cikin shi akwai maza masu son tsarkin zuciya. Annabi ya sa aka zo aka rushe masallacin aka mai da shi bola. Da saboda haka ana maganar masallaci na cutarwa, ai naku ne masallacin cutarwa, Qur'ani ne ma siffanta ku gashi.
Sosai sosai.
Mu ku ka kawo siffar namu masallacin Qur'ani, wallahi babu.
Gaskiya ne.
Masallacin mu shine masallacin Allah.
Gaskiya ne.
Ah, sannan ka ce wai laisa man yudi illa ikwanuhu, ba wanda zai bani kuɗi in gina makaranta in gina masallaci sai ƴan uwana. Ana al-muslim akul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne.
Gaskiya ne.
Shi musulmi ba mahaukaci irin ka ba, yana kishin addini.
Gaskiya ne.
Wanda ya ɗauka ya bayar kan shi ma. Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil jannati.
Gaskiya ne.
Na'am.
Wanda ya gina ma Allah gida, Allah zai gina mishi ma gida a aljanna. Ba mai baro ta kai ma ba, in kai kanka kai ma. Yawa, kuma yadda muka yi niyan ginawan Allah zai gina mana.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Ko ka gina ko a kusa ko jama'a da kake magana su sa hannu a gina ko kar su sa, Allah zai gina mana. Mun riga mun yi niyya, kuma Allah zai taimake mu a bisa kyakkyawan niyyar mu.
Insha Allah.
To sannan magana ka ta ƙarshe shine akan Shehu Ɗahiru Bauchi. Kace idan mutum ya je wajen Shehu Ɗahiru Bauchi ya ba Shehu Ɗahiru Bauchi ko naira 1 ne zai ansa. Kai kake ba ɗalibanka. Kai kake ba ɗalibanka. Shi ko Shehu Ɗahiru Bauchi mayan kuɗi ne, haka kace ko? Shi Ko naira ka bashi, yana da kuɗi amma amsa zai yi. Magana kenan da kai akan shi Dahiru Bauchi. To wai waye ya ce in an baka abu karka ansa duk kuɗinka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza udaita shay'an min ghairi an tas'al fa kul wa tasaddaq.
Gaskiya ne.
Kai jahili ne wallahi tallahi, baka da hankali Idris. Idris, baka da hankali.
Jahili a barka da Allah.
Wallahi jaki baka jin bugu.
Ƙwarai.
Eh, jahili a barka da Allah.
Yana da ƙarancin tunani ma.
Yana da ƙarancin tunani.
Wallahi.
Iza udita shay'an, ni ma ai ga almajirai a tattare da ni, ba zama nake haka ba, dan ma mu ba neman su muke mu tara almajirai ba. In muna neman su dubunnai zaka gani wallahi.
Ƙwarai da gaske kuwa.
Saboda a garin namu muna da mabiya ko muna da masoya.
Insha Allah.
Annabi ya ce iza udita shay'an, idan kana buƙatan wani abu, in an baka wani abu, min gairi an tas'al, ba tare da ka roƙa ba, fa kul wa tasaddaq, ka ci kai ma ka ba da sadaka.
Gaskiya ne.
To in an ɗauki abu an ba shi ɗaya rubuce ya yi amfani da hadisin annabi ne ma ya ansa.
Na'am.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
Wannan kenan. Sannan bari ka ji, wallahi tallahi taimakon da shi ɗaya rubuce yake ko kutan shi baka yi. A nan garin Kaduna ba zan iya irga maka adadin gidajen shi ɗaya rubuce ba, amma ga baki da almajiran shi da suke zaune kyauta.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wata ran insha Allah zan je zan ɗauko muku ƴan uwa bidiyo ku ga gidajen shi ɗaya rubuce waɗanda na sani ba inda ake biyan ko sisi.
Ba shakka.
Sannan shi ɗaya rubuci duk shekara sanda za a yi maulidi, shi ɗaya rubuci yana aurar da 'ya'ya, shi yake biyan sadaki a aljihunsa.
Gaskiya ne.
Sai ya aurar da, a lokacin sai ya aurar da 'ya'ya 50 ko fiye na al'umma fa, ba nashi ba fa, na almajiransa.
Gaskiya ne. Ba shakka.
Ya ba su wurin zama, ya ba su abinci, sannan ya auren musu da 'ya'ya, sannan ya ba su ilimi.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne malam.
Eh.
Ba shakka.
Sannan duk sanda shi ɗaya rubuci zai yi tafiya, zai yi tafiya ko umara ko aikin hajji, yakan ɗiba da 'ya'yansa da almajiransa a biya musu su tafi.
Ƙwarai da gaske.
Aikin alkhairin da shi ɗaya rubuci yake ma addini, wallahi ko kakan kakanka Ibnu Taymiyya bai yi ba.
Ba shakka.
Ina.
Barna ya zo yayi.
Ƙwarai da gaske.
Ibnu Taymiyya barna da Albani da Abdul Wahhab barna suka zo suka yi.
Gaske. Ba shakka.
Wannan kenan, shi ɗaya rubuci ba tsaranka ba ne. Sannan a cikin maganan ka ta 15 kace shi ɗaya rubuci ko kwan kaza aka kawo mai zai ansa, ko a kawo mai rago zai ansa, ko a kawo mai saniya zai ansa, ko a kawo mai kuɗi zai ansa. To wace kara ansa? Waye ce kar ya ansa?
Gaskiya.
Annabi ma an ce in zaka gana da shi, yayi wallazina amanu idza najaytumur rasula, aka ce faqaddimu bayna yaday najwakum sadaka. Idan kun zo za ku gana da manzo Allah, ku aje sadaka.
Ƙwarai da gaske.
Allah ne ya faɗa.
Aya ne.
Sahabbai suna zuwa su aje sadaka, duk da manzo Allah la ya'kulu sadaka inna ma ya'kulu hadiyya.
Gaskiya ne.
Annabi bai cin sadaka sai dai yana cin kyauta. In an bashi ba shi ma rabarwa yake. To shi ma Maulana Shehu Dahiru Bauchi in an bashi rabarwa yake yi.
Gaskiya ne.
Ko bari ka ji in gaya maka kyautar da Shehu Dahiru Bauchi ba za ka iya yin ta ba.
Ƙwarai da gaske.
Maulana Sheikh Sharif Saleh da ya buɗe foundation makarantar shi da yake so ya gina, miliyan 25 ne ko da bakwai Shehu Dahiru Bauchi ya bashi.
Tabbas haka aka yi malam.
Eh?
Haka aka yi aka maka.
Miliyan 27 Shehu Dahiru Bauchi ya ɗauka ya bayar.
Tabbas, ƙwarai kuwa ka.
Ka ce to baya bayarwa.
Ƙwarai kuwa ka.
Miliyan 27.
Ƙwarai kuwa ka.
To saboda haka ya tabbatar da cewa ƙiyayya ce, Shehu Dahiru Bauchi ya riga ya muku nisa.
Ba shakka.
Eh, Shehu Dahiru Bauchi ba ma shi ba, dan shi Alhaji Ibrahim, Alhaji ko kuma ce maka Shehu Ibrahim. Domin kuna ce mai Alhaji Ibrahim dakaran gwanin gwarzon malami ne.
Ƙwarai da gaske.
Na farko ga Qur'ani, ga ilimi, ga Larabci, ga Turanci.
Ba shakka. Ƙwarai kuwa kan, tabbas.
Ai ya baku mamaki.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Ibrahim yanzu shine jagoran ku ga baki ɗaya haƙo Wahabiyawan a Najeriya.
Sosai,
Ƙwarai kuwa.
Ko kun ki ko kun so, kuma dan Shehu Dahiru Bauchi ne.
Sosai ma kuwa ka.
Kun ki ko kun, yanzu Saudiya da shi take ji.
Ƙwarai kuwa.
Da shi take yi.
Tabbas.
Ga su Balalo sun makale mai, ga su Kabiru Gombe.
Ƙwarai kuwa.
Abinda kuka ƙi dai Allah ya so, kuma ba ku isa ba.
Ƙwarai kuwa. Ba shakka.
Saboda haka shi kanshi Shehu Ibrahim ɗan Shehu Dahiru Bauchi da kakken gwanin gwarzon malami ne.
Tabbas kuwa.
Kuma karama Shehu ta tabbata a gare shi.
Ƙwarai kuwa ka.
Wannan kujera da kuke nema a baku ta Rabitatul Islami a Najeriya ko a Afirka, almajirai Shehu Ibrahim dai su ne dai a gaba.
Sosai, sosai.
Kuma Alhaji Ibrahim yanzu Najeriya ta sani duk wani shugaba wallahi da shi ake yi.
Sosai kuwa.
Kun yi kane kane, kuna so kujeran nan, kuna so wannan tafiya da ake na siyasa, tunda ba wacce ɗaya jam'iyyar wace kar a yi da mu 'yan ɗariƙa. To Allah ya ce kuma sai an yi.
Ƙwarai kuwa.
To sai mu ga yadda za ku yi.
Allah ya yarda.
Saboda haka 'yan uwa, anan zan dakata. A Zazzau za mu bashi koda minti 5 ne, shi ma ya ce mana wani abu. Na'am.
To, assalamu alaikum. Allah ya saka ma wato Maulana Sayyid Mujtaba Abdullahi Mai Barota da alkhairi.
Amin.
Karatu ya riga ya kammala. Ni kawai dai zan ɗan yi wato kwaskwarima ne in wanke kwanon, amma an riga an kammala gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
An riga an kammala karatu, kuma dama a ladabi da aka koya mana, idan manya sun yi magana ba mu cika yi ba. Saboda wannan tarbiyya ne namu, amma ba irin naku ba. Ba irin naku ba, mu tarbiyya ne namu, in dai babba ya magana to ya riga ya kammala kenan. To amma tunda ya riga ya ce dan tofa wani albarkacin baki na, wannan kuma umarni ne zan yi. Na farko, jingina ma wato Mulana kalmar wai hauka da fitai tintini, kaman kai ma da kake yawan faɗi, wannan mun sha magana kai. Babu wanda zai kalle ka yanzu a zubinka, a yanayin da ma kake zaune da yanda kake karatu, Ba zai ce akwai alamun tambaya ta hauka a jikinka ba, saboda gaba ɗaya ba ka da natsuwa.
Wa kenan?
Jahili a barka da Allah.
Idris ko?
Idris ɗan tashan Bauchi bai da natsuwa kwata-kwata. Yawwa, jahili a barka da Allah, Idris ɗan tashan Bauchi, baka da natsuwa. Da a ce mun san sunan mahaifinka ne ma, sai mu ce kila za mu kama saboda afiga, amma yanzu sunan da muka sani, in ma dutsen ne dai babanka dai, to ba mu sani ba. Amma dai kai dai ɗan tashan Bauchi, Idris ɗan tashan Bauchi, wallahi baka da lafiya. Akwai alamun, kamar yadda dai Maulana ya ce kwanaki, akwai alamun ko kana da aljanu, wallahi za a iya samu.
Akwai taɓa hankali a tare da shi.
Za a samu bakin iska tare da Yawa.
Baffa Hotoro ya tabbatar da duniya haka.
Baffa Hotoro dai ya tabbatar.
Kwarai da gaske kuwa.
Yawa, Baffa Hotoro ya tabbatar.
Kuma ba ma shakka cikin al'amarin.
Kuma mun kalla, kuma mun ji.
Mun kalla, tabbatar.
Baffa Hotoro ya tabbatar cewa ba ka da hankali, akwai alamun a kai ka asibiti.
Kuma mun yarda da faɗarsa.
Kuma mun yarda da wannan maganar tasa. Yawa, a nan muna tare da Baffa Hotoro.
Kwarai da gaske.
Nan muna tare da Baffa Hotoro 100%.
Tabbas, Kwarai kuwa kan.
Duk karatunka, duk inda za a zauna sai ka yi zagi.
Ba shakka. Kwarai.
Sai ka yi zagi, kuma mutum za ka kama ka zaga.
Dama Kwarai kuwa kan.
Manzo sallam ya hana ma a zagi dabbobi.
Tabbas.
Gashi yanzu mara ya kawo mana hadisi.
Ba shakka.
Ingantacce.
Ishe ya tabbatar.
Ingantaccen hadisi, manzo Allah ya ce kar ku zagi zakara ma, zakara wannan fa ka kawo shi gida kawai ya shigo cikin gidanka ya wani abu ka zage shi, manzo Allah ya ce kar ka zage shi.
Tabbas.
Domin ɗaya daga cikin falalansa yana farkar da mutane, farkar da su a je ayi sallah.
Kwarai kuwa kan.
To kai ko ni dai ban taba jin wani karatu naka tun da ka fara ba a cikin huɗu baka na Juma'a ko wani, to ban ma san ma ya karatun naka ba, wani littafi ma ka sa tukunna kake yi tukunna ba mu sani ba, wanda ka sa shi daga bango zuwa bango kake yi ba mu sani ba. Duk idan ka sa sai uban zagi, kai ta zagi, ka kama sunan wannan, ka ɗauko wani labari ka ce an yi kaza.
Har suka biro Gwamba ma duk yana kama sai zazzaga.
Duka. Baka bar malaman ka baka bar to suwa zaka bari?
Kwarai kuwa Shugabannin nasu.
Ka zagi suka biyar Gombe.
Kwarai.
Fantami ma ka zage shi.
Ya zage shi.
To waye baka zaga ba?
Hassada ne.
Kwarai da gaske kuwa.
Hassada ce kawai. Idan ɗaukaka ce, Allah ke bada ɗaukaka ba.
Da Ahmed Muhammad Suleiman ma duk ya zazzage su.
Ahmad Suleiman ma ka zage shi.
Kwarai da gaske.
To kaga ashe duk wannan lamari ne wanda komai kai dai yanzu dai sai dai mu ce dai muna neman maka dai Allah, mu roƙa ma Allah subhanahu wataala, mu roƙa maka Allah ya shirye ka in zaka shiryu.
Su Balalau ɗin duk ya zazzage su. Kwarai da gaske kuwa.
Idan ko ba shiru ba mai shiruwa ba ne ka, Allah ya gaggauta mana maganin ka.
Kwarai da gaske kuwa.
Allah ya mana maganin ka. Amma tabbas baka da lafiya gaskiya har ga Allah.
Amin, amin.
Baffa Hotoro ya ce wai suna da wani asibiti shi ma a nan da Wano.
Yawwa. Yawa.
In ji Baffa Hotoro.
Tabbas ya kamata a kai shi da wani ƙwarai, ya kamata a kai ka da wani ka duba.
Babban shaida a ce wanda yake tare da kai, na kusa da kai, ya ba da shaida a kanka.
Yawwa. Kwarai kuwa,
Sosai kuwa.
Shaida ita ce shaida mafi
ƙwarai kuwa.
Tabbas. Kwarai da gaske.
inganci akan duk wata shaida.
Kwarai kuwa.
Baffa Hotoro shi ya ba wahabiye ne dan uwan shi, kuma shi ya ba da shaida akan cewa Kaga ai wannan
Kwarai kuwa. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Kaji
Ba wahabi ya dan uwanka wanda in ma da a salaf din kake magana, shi ma ita ne ya riƙe ta.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To kaga tun da ya ba da shaida kanka anan, muna za mu kama hannu bibbiyu da wani makoci ya ba mu shaida ka, gwara wanda yake dan uwan naka na gida ya ba mu shaida ka, za mu farkewa haka hannu bibbiyu.
Ba shakka. Kwarai da gaske.
To kuma muna nan muna anan muna tare da Baffa Hotoro sosai.
Sosai,
Maganar da ya faɗi anan gaskiya akwai alamun tambaya.
Tabbas.
Akwai alamun mai bincike akai sosai.
Kwarai kuwa kan.
Da wanau ɗin nan da ya ce suna da shi a Kano, ya kamata a kai ka a duba.
Domin a gane kwakwalwarsa.
Dan in dai ba mutum wanda ba yana da taɓin ƙwaƙwalwa ba, abubuwan da kake ba zai
Gaskiya ne. Bai kamata ya abin da ba.
Kwarai da gaske kuwa kan.
In ma maganganu ne, lafuzza, baka da manas na magana baka da shi.
Da shekarun shi dai abun kunya ne a ce wannan abu.
Kuma ga shekaru magana da shi. Amma to da kuma da kake cewa baka biya ma yanzu ya aka yanzu kuma ka fara kama suna, ka fara ka fara aibatawa.
Aibata su. Kwarai da gaske.
Kaga ashe kana amanka kalashi kenan.
Ya ce kenan. Kwarai da gaske.
Zaka yi amanka kalashi ka ce kayi kyauta ma wani kaza, kayi kyauta ma wani, me kake gori ne?
Tabbas. Duk ba koyarwa annabi ba ne.
Al'aidu fi hibatihi
Ba bane.
Ko kaɗan wallahi Tabbas haka ne.
kal kalbi yaqi'u thumma ya'udu fi qayhi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai, ƙwarai kuwa.
Ashe kaga wannan Allah ne subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu.
Shine kawai.
Shi yasa manzo Allah sallallahu dama yayi umarni ka tsaya ka duba da wanda zaka yi abota da shi, sannan kuma ka duba wa ma ne zaka ɗauki addini ma wajensa.
Sosai kuwa.
Dole ka tsaya ka duba wa zaka ɗauki. In ka ɗauki addini a wajen wanda shi ya saba zagi, wannan ina yi da ɗalibansa ne.
Kwarai kuwa.
Yawa, in ka ɗauki addini wajen wanda yake zagi, aibata mutane, baƙaƙen maganganu, shi zaka tashi, domin kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Kukan gidan
Kowane tsuntsu irin kukan gidansu yake. Kullum idan su Maulana su karatu, sai ka ji an ce maka a kawo maka hujjoji.
Ba shakka.
Malam wani ya ce kaza a cikin littafi kaza, kai ba
Kwarai kuwa kan.
tambaya ka ba mu kanka ansa, ɗalibansa ku ba shi amsa.
Ya ba mu amsa, mu ji.
Tambaya menene mu muna buƙatar ansa daga wajensa.
Muna buƙatar ansa daga gare shi.
Muna buƙatar ansa daga wajenka.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan hasara da kake magana da kake nunawa, insha Allah ba abin da zama ita hasara taki ne.
Insha Allah.
Ba shakka.
Kuma shi mai hasara yana faɗa da Allah ne.
Kwarai da gaske kuwa.
Mai hasara faɗa yake da Allah.
Kwarai kuwa.
To kuma wannan taki ne kake ƙara samu abin.
Ba shakka.
Inda kake neman ka dan kwafi a ga an sake tashi sama.
Insha Allah.
Maulana wato Sheikh Alhaji Ibrahim dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kun gama hasarar taku yanzu kun dawo? Kun gama hasarar taku kun dawo yanzu shi shi ne shugaban ku yanzu, dole he kun zo ku yi mu baya dole.
Sun yi baya. Kwarai da gaske kuwa kan.
Sosai.
Dole.
Sosai.
Tabbas.
Dole ne sai kun yi mubaya'a.
Inda ba sa so a je din Allah ya kai shi.
Kaga inda ba ku son aje Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ku.
Suna kai ma tunda suna zuwa duk inda yake suna kai ma. Ai ma sun yi ma mubaya'an tunda sun je har ziyara, sun je sun kai mai.
A gani.
Sosai, sosai.
So nawa?
Sosai. Kuma da manzo Allah ya ce ai ita wannan hasada tana cinye kyawawan aikin mutum.
Kwarai kuwa ka.
Tana cinye kyawawan aikin mutum.
Sosai.
Yanzu gashi tun yana yi kaɗan kaɗan, har a fuskansa ma kana kallo fa za ka gani.
Kwarai da gaske kuwa ka.
Saboda annurin da ke fuskansa ka gane cewa wannan fa mutum ne mumini.
Ba shi.
Wallahi ba shi.
Ba shi. Kwarai kuwa ka.
Su ɗalibansa, ku ɗalibansa kun sani. Ku kalli fuskan shi da kyau, ku faɗa masa sosai, ku kalli fuskansa sosai.
Eh, ku faɗa mai gaskiya. Tabbas, hakika.
Ya annurin fuskansa.
Sosai.
In dai mutum ne mai imani, wallahi duk bakinsa sai kaga fuskansa na annashuwa.
Kwarai da gaske kuwa.
Amma kai babu ita.
Hakika.
Sai Allah ubangiji ya muna tsari da kai.
Amin.
Allah ubangiji ya muna tsari da kai.
Amin.
Allah ubangiji ya muna tsari da kai.
Amin.
Wallahi nan zan yi shiru insha Allah.
To insha Allah. A ƙarshe abin da zan rufe da shi shine a cikin karatunsa wai wani bebe ya je gidan shi Ɗahiru Bauchi.
Na'am.
Eh, da ya dawo sai ya zo gidan bulo ɗin almajiran shi Idi Dutsen Tanshi.
Na'am.
Da ya zo sai suka ce bai daga ina kake? Wai sai ce ya je gidan shi Ɗahiru Bauchi ne. Sai wani ya tambaya, a ka je ya baka ainihin zakka ne? Wai sai yake cewa kai ai shi wannan baya ba da kuɗinsa, ba a cin kuɗinsa, ko naira 5 ka je mai da shi an shewa zai yi. Ka ji ba? Ko naira, wai yana kiran shi Ɗahiru Bauchi wai ra'asul jarima. Haka yake kiran shi, wai ma'ana wanda shine asalin duk wani laifi. Asalin shine asalul jarima, aljarimatu laifi. To wai sunan shi shine asalul wani wannan menene asalul menene jarima.
Jarima.
An gane ko?
Eh.
To saboda hakan nan Shehu Ɗahiru Bauchi aikin da ya ma addini, wallahi kakan ga Ibnu Taymiyya bai yi ba.
Kwarai kuwa ka.
Rubuce rubuce yi a cikin littafin shi kawai na zagin manzon Allah.
Ba shakka.
Gashi nan ya mutu kuma yake da suna goro. Ba 'ya'ya bayan shi ya zama abuta.
Kwarai da gaske.
Sosai.
Shi ko Shehu Ɗahiru Bauchi duk duniya babu irin shi.
Kwarai kuwa.
Yana da 'ya'ya fiye da guda 100 sun haddace Qur'ani.
Kwarai da
Yana da jikoki fiye da 300 sun haddace Qur'ani.
gaske.
Tabbas, ƙwarai kuwa.
To duk duniya babu wanda yake da wannan 'ya'yan ma da ta Qur'ani sai Shehu Ɗahiru Bauchi.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Eh, duk duniya babu.
Kwarai kuwa ka.
Kuma 'ya'ya guda uku ka ba su ainihin ladabi da biyayya su zama mutanen kirki, gobe kiyama sai sun cece ka ko da mutum banza ne.
Kuma akwai su ya kawo mana su mu yi.
Babu.
Ba su.
Babu.
Saboda haka za mu dakata a nan. Dan uwa a Zazzawi ya zo ya ziyarce mu kuma mun yi farin ciki da wannan ziyara. Daman ya ɗaya daga cikin wanda ake karatu a social media, kuma ɗalibi ne mai biyayya, ɗalibi ne kuma mai son ainihin abin da gaskiya duk inda take. Kuma mu da kuka gama nan wallahi ba komai muke riƙe ba illa Allah.
Ba shakka.
Da inda gaskiya take mu nan muke, ba ma neman ɗaukaka a wurin kowa, ba ma neman jama'a, ba ma neman komai, kai muna neman Allah ya yarda da mu ne.
Gaskiya ne.
Kuma ba za a taɓa mana iyaye mai shiru ba.
Kwarai kuwa.
Da inda gaskiya take mu a nan muke.
Tabbas ya shi.
Wallahi ko a cikin mu kake kai rashin gaskiya sai mun tabbatar maka.
Kwarai da gaske.
Mu ma in mun yi rashin gaskiya ka tabbatar mana.
Tabbas ya
Babu laifi ai. Yauwa, a nuna mana laifin mu, a nuna mana kuskuren mu.
Kwarai da gaske.
Wallahi ba ma damuwa. Domin wanda ya ce ka gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Saboda haka yan wa'annan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka.